سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu la'asariya ta Asabar, daidai da 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam na shekara 1444, wanda yake daidai da 25 ga watan Mac shekara ta 2023, a wannan makaranta ta Muntaka, a wannan masallaci da ke Gabawa. Wannan shine kaset na 252 a cikin jerin karatukan tafsirin Alƙur'ani da muke gabatarwa, wanda muke watake da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. A cikin wannan karatu muna ƙarƙashin aya ce ta 178, a inda Allah Maɗaukakin sarki ke bayyana mana hukunci na ƙisasi. Sa'annan kuma muka fassara ko muna kan fassarar ‘yar uwar ayar na 179, a inda a cikin waɗannan ayoyi har muka tsaya gabar da malamai ke tattauna mana, muka gayyato babban malami Imamu Qurtubi, Allah ya gafarta mishi, domin mu ji daga cikin fawa'id da masail da yake tattaunawa ƙarƙashin waɗannan ayoyi. Wanda kafin mu ci gaba za a sake maimaita wannan ayoyi domin mu tashi kan gaba da muka tsaya insha Allah. Na
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Allah maɗaukin sarki ke cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta muku qisasi akan waɗanda aka kashe muku. Al-hurru bil hurri, idan ɗa ne ya kisan a kashe shi, shi ɗa, ɗa da ɗa. Wal abdu bil abdi, bawan da bawa. Wal untha bil untha, haka zalika macen da mace. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda aka yi mishi rangwame a tattare da ɗan uwan shi akan jini wanda ya zubar, fattiba'un bil ma'ruf, to su ɗan uwa ma'abutan jinin su bi abin da ko diyan da kyautatawa, wa ada'un ilaihi bi ihsan, shi ma ya bayar da wannan diyan ta hanyar kyautatawa. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, wannan sauƙi ne daga wajen Ubangijinku tare kuma da rangwame da jin kai. Faman ihtada ba'da zalika, amma duk wanda ya ta'addanci bayan wannan, falahu azabun alim, to yana da azaba mai radadi mai shiga jiki. Wannan ayar babban malami Imam Qurtubi ya fara tattaunawa da mas'aloli na kusan, ya ce akwai mas'aloli 17 tattare da wannan ayar, a inda muka tattauna mas'aloli ɗaya bayan ɗaya har muka kai ƙarƙashin mas'ala ta 8, a inda malam yake cewa ruya an Ali ibn Abi Talib Wal Hasani ibn Abi al-Hasan al-Basri أن الآية نزلت مبينة حكم المذكورين. An ruwaito daga Ali dan Abi Talib da kuma Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan al-Basri suke cewa annal ayatan nazalat, cewa wannan ayar ta sauka ne mubayyinatan hukm al-madhkurin, tana bayyana hukuncin abubuwan da aka ambata a cikinta. Liyadulla dhalika ala al-farqi bainahu wa bain an yaqtula hurrun abdan aw abdun hurran, cewa ta zo ne domin ya nuni akan cewa akwai fa bambanci a lokacin da bawa ko ɗa ya kashe bawa ko kuma bawa ya kashe ɗa, au zakarun unsa au unsa zakaran, ko kuma namiji ya kashe mace ko kuma mace ta kashe namiji. Wa qala, a ƙarƙashin maganan su kamar yadda muka karanta a nan, cewa suka yi ayan nan ta zo ne takamaimai ta bayani abubuwan da muka ambata, shine al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha. Yace sabanin idan ɗa ya kashe bawa ko bawa ya kashe ɗa ko namiji ya kashe mace ko mace ta kashe namiji. Wannan magana ce da aka ruwaito da gare su. Wa qala, sai suke cewa idan qatala rajulun imra'atan, idan har namiji ya kashe mace, fa in arada awliya'uha qatalu sahibahu, idan har waliyan jininta suka ce ba su yadda akan kisan da aka yi mata ba, suna so a bakadi, qatalu sahibahu, to sai su nemi a kashe wannan ɗan uwan nasu, ma'ana wanda ya kashe matar. Wa waffau awliya'ahu ko waffu awliya'ahu nisfad diyya, amma ba za su yi ciko, ciko zai biyo gattai. Wana fahimta? Wannan maganar su ne, duk da cewa ba fa ita bace magana mafi inganci, amma wannan malam ya kawo maka ne don kasancewa akwai maganganu na malamai tattare da namiji ya kashe mace ko mace ta kashe namiji. Waɗannan suke cewa idan har namiji ya kashe mace, sai ‘yan uwanta suka haɗu akan cewa lallai su ba fa za su yafe ba, dole sai an ɗauki fansa, dole sai an yi kisasi. To qatalu sahibahu, babu matsala, za su iya nema a kashe shi, wa wafqu awliya'ahu nisfad diya, amma fa za su maida wa ‘yan uwan shi namijin rabin diya. Wa in aradu istahyawhu wa akhadhu minhu diyatal mar'a, idan kuma sun so, muna fahimta, sai su ce eh mun yafe, amma za a ba mu diya, diya ta diyan mace. Muna fahimta jama'a? Sai suke cewa wa idza qatalat imra'atu rajulan, idan ko mace ita ta kashe namiji, fa in arada awliya'uhu qatluha qataluha, idan ku ƴan uwan namijin suna son a kashe ta, to za a kashe ta. Wa akhadhu nisfad diya, sai a raba musu, sai a ƙara musu diya rabi. Abinda suke so su gaya maka da wannan magana ita ce, mace ita fa diyar ta diyar rabin namiji ne. Muna fahimta jama'a? Idan har za a bata raƙuma 100, to namiji za a ba shi raƙuma nawa? 200. Idan har namiji ne ya kashe mace, sai ‘yan uwanta suke so a ɗauki fansa, to ai maganar da suke a shi ne ai diyarta ba ta kai diyar namiji ba, don haka a kashe shi, sannan sai su ciko rabin diya. Idan kuma ita ne ta yi kisan, za a kashe ta kuma za a yi cikon rabin diya, domin a wajen su ran mace da namiji ba ɗaya ba ne ba. Muna fahimta jama'a? Sai ke cewa wa illa akhadhu diyata sahibahum wastahyawha, in ba haka ba kawai su nemi a ba su diyar dan uwansu cikakken diya sai su batta. Rawa hadha ash-Sha'bi an Ali, yake cewa wannan maganar Imam Sha'bi ya rawaito daga Ali, wala yasihhu Amma magana bata inganta a jingina ta ga Ali dan Abi Talib ba, li'anna ash-Sha'bi lam yalqa Aliyan, domin Imam Sha'bi bai haɗu da Ali dan Abi Talib ba. Wa qad rawa al-Hakam an Ali wa Abdullah qala, an ruwaito ko al-Hakam ya ruwaito zuwa ga Ali da kuma Abdullahi suke cewa idza qatala ar-rajulu al-mar'ata muta'ammidan fa huwa biha qawad, cewa idan har namiji ya kashe mace da ganganci, to tabbas za a yi akwai kawai, akwai diya, ma'ana akwai kisasi tsakaninsu. Wannan kuma ita ce magana mafi inganci, jama'a. Wanda maganar da za ta nusar da kai wannan, idan ka karanta littafi ko tafsirin bujimin malami Muhammad ibn Salih ibn Uthaymeen, sa'an nan kuma ka hada da Sharh Mumti ala Zadil Mustaqni, magana ce kai tsaye yayi akan cewa tabbas akwai sabanin malamai akan idan namiji ya kashe mace ko mace ta kashe namiji. Wasu tafi akan cewa ba ran namiji ɗin nan yana da fifiko akan na mace, don haka idan har ba za a kashe ba ko kaza wani abu, amma sai ya rinjayar da magana akan cewa zance mafi inganci za a kashe. Sai kawo mana hujja da hadisi wanda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Allah madaukin sarki ya gafarta wa Imam Bukhari. Ya rawaito mana cewa wani Bayahude ne ya samu wata baiwa ko yarinya ko mace, ya haɗa kanta tsakanin duwatsu guda biyu ya kwankwase. Sai musulmi suka zo ko kuma sai al'umma suka zo, sai suka same ta a wannan yanayin da take ciki, ba ta iya magana. Sai suka tambaye ta, waye miki wannan, wane ne? Sai ta girgiza sai a ba shi ba ne. Wane ne? Sai ta ce a. Sai suka ce wane ne? Sai ta ce eh, shi ne. Ta daga kanta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kamo shi. Muna fahimta, jama'a? Ba Yahude ne. Da ya zo sai Annabi ya bujirar mishi, ya tuhume shi da laifin kisan wannan yarinyar. Sai ya ansa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya umarni da a kwankwatse kan shi, shi ma tsakanin duwatsu biyu kamar yadda ya mata. Wannan kwankwatse kan, Ibn Usaimin yake cewa ku sani ba fa an yi ba ne saboda ya karya alkawari na yarjejeniyar zaman lafiya da aka yi, muna fahimta, tsakanin Yahudawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi mishi ne a matsayin kisasi. Muna fahimta, jama'a? Saboda ai yadda ya kashe ta din haka ne, haka Annabi ya kashe shi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka babu wannan fifikon, jama'a. Idan namiji ya kashe mace, to za a kashe wannan namijin idan ‘yan uwan jinin macen suka ce suna buƙatar a kisasi ne. Haka kazalika idan mace ta kashe namiji, to za a kashe ta ne idan har ‘yan uwan shi, muna fahimta, suka nemi cewa a ɗauki ranta. Ba a haɗa tsakanin kisasi da diya, yana da kyau mu fahimta. A ce an haɗa tsakanin kisasi, an kashe ta, sa'an nan kuma a ciko rabin diya, wanda ya saba wa ƙa'ida ta kisasi, domin Allah maɗaukin sarki cewa yi faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa adabun ilayhi bi ihsan dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma faman i'tada ba'da dhalika falahu 'adhabun alim. Haka malamai suka tafi insha Allah ta'ala, kamar yadda Imam Qurtubi yake cewa wal ulama qad ajma'u, malamai sun yi ijma'i anna diyata la tajtami'u ma'al qisas, cewa ijma'in malamai ne akan cewa kun ga diya ba a hada ta da qisasi, in ma qisasi ne ko kuma ayyafiya gaba ɗaya ai ahuwa, ko kuma ya kasance mutum ya ce a ba da diya. Ɗayan abubuwa ne guda uku. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai malam yake cewa ga wata mas'ala. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi yake cewa laqad balagat al-jahalatu bi aqwamin ila an qalu yuqtal al-hurr bi 'abdi nafsihi. Ibn al-Arabi ya kawo wata magana yake cewa wasu mutane jahilci ya kai musu da wauta har suke cewa wai Yuqtalu al-hurru bi 'abdi nafsihi, idan har bawan mutum ne da kanshi, muna fahimta, sai mutum ya kashe bawan, to za a kashe shi. Wannan ita ce ka'idan da suka kawo. Jiya mun tattauna mas'alar akan cewa bawa idan wanda yake da ‘yanci ya kashe shi, to ana kashewa, haka ne? Sannan kuma idan wanda yake bawa ne ya kashe mai ‘yanci, shi ma ana kashewa. To daga cikin sabanin da wasu malamai suka kawo, suka ce a duk wanda ya kashe bawa ba za a kashe shi ba, sai dai in uban gidan shi ne. To sai malamai suke cewa idan har wanda yake uban gidan shi ya kashe shi, an kashe shi, ai min babi aula wanda ba uban gidan bawa ba ya kashe shi a kashe shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To sai malam ya kawo mana wata mas'ala akan shin idan har uba ya kashe ɗan shi, shin ana kashe uba idan ya kashe ɗan shi? Za mu bi wannan sannu a hankali makaranta insha Allah. Malam ke cewa wal amalu ala hadha inda ahli ilmi. Na hakaito mana magana ne, na tsallake mana wasu bayanai da hadisi da ya kawo ne akan fahimta ko kuma wannan matsalar. Sai na kawo mana kai tsaye maganar da ya hakaito ta Imamu Tirmidhi, Abu Isa ibn Sawrat Tirmidhi yake cewa wal amalu ala hadha inda ahli ilmi. Wannan aikin ya tabbata a wajen mazuwa ilimi, annal aba idza qatala ibnahu la yuqtalu bihi. Cewa uba idan ya kashe ɗan shi, to ba a kashe uba. Muna fahimta jama'a? Uba ya kashe ɗan shi, to babu kisasi. A ce bari a kawo uban shi ma a kashe shi, babu. Wa idza qadhabahu la yuhaddu. Idan ma ya mai kazafi, to babu haddi, uban ba za a yi mishi haddi ba. Amma kun ga cikin al'umma ai idan har ya kasance wani ya ma wani kazafi musamman na zina, bulala 80 ne, haka ne? To uba idan yi wa ɗan shi kazafi, kuma aka tabbatar a shar'ance cewa kazafi ne fa wannan uban yi wa ɗan shi, to babu haddi. Kusan cewa girman haƙƙin uba akan ɗan shi ba ƙarami ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fa ce ma wani anta wa maluka li abika, ya ce da kai da dukiyar naka duka mallakan mahaifinka ne. To bar dai mu ji jawabin malamai. Wa qala Ibn al-Munzir, ya ce Ibn al-Munzir yake cewa ikhtalafa ahlul ilmi fi ar-rajul yaqtulu ibnahu 'amdan. Malamai suka yi saɓani idan mutum ya kashe ɗan shi da ganganci. Faqala ta'ifatun la qawada alaihi wa alaihi diya. Wasu malamai suke cewa la qawada alaihi, ba za a yi kisasi ba, wa alaihi diyatuhu, amma za a ɗaura wa uban diyan ɗan shi ya biya. Muna fahimta jama'a? Kun ga an kawar da hukuncin farko ko na kisasi akan cewa tun da ɗan shi ne bari a kashe shi ɗan shi, an kawar da wannan hukuncin. A nan yana da kyau ku fahimta, ba fa buƙatan ‘yan uwan jini auliya uddam su haɗu su ce sun yafe uban, a ko ba su yafe ba. Muna fahimta, ƙa'idan ita ce ba a kashe uba in ya kashe ɗan shi, ko da da ganganci ne. Wannan magana ce ta wasu malamai za mu zo mu tattauna. Amma wasu malamai suke cewa idan har kisan gangance ne, alaihi diyatu, to za a ɗaura wa uban diyar ran wannan ɗan su ya biya. Wa hadha qawlu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa ashabu ra'ayi. Cewa wannan magana ce ta bujimin malami Abu Idris Shafi'i da Imam Ahmad dan Hanbali da Ishaq dan Rahwiya da kuma ashabu ra'ayi Abu Hanifa da ɗaliban shi. Wa ruwiya dhalika an Ata wa Mujahid. An kuma ruwaito wannan fahimtar daga Ata da Mujahid. Wa qala Malik wa Ibn Nafi' wa Ibn Abd al-Hakam yuqtalu bihi. Amma magana Imam Malik da Ibn Nafi' da kuma Ibn Abd al-Hakam sun tafi akan cewa idan dai har uba ya kashe ɗan shi ko, to za a kashe kawai.
Wa qala Ibn al-Munzir: wa bihadha naqulu li zahir al-kitabi was sunnah. Ibn al-Munzir ya ce gaskiya mu abin da za mu tafi akai kenan, maganar Imam Malik da Ibn Nafi' da Ibn Abdul Hakam, cewa idan uba ya kashe ɗan shi to za a kashe shi, saboda zahirin Alƙur'ani da sunna. Fa amma zahirul kitab fa qawlu sallallahu alaihi wa sallam, cewa zahirin kitab Alƙur'ani da ya kafa hujja da shi shine faɗin Allah: kutiba alaikumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha. Ana fahimta da wa? Yace wannan shine zahiri, domin ayan nan ai bata keɓance ta ce banda wani da wani ba. Na biyu, wasabit an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa almu'minuna tatakafa'u dima'u, cewa kun ga mu'minai jinin su ɗaya ne ba, matsayin jinin su ɗaya ne, ko da kai sarki mai daraja ta ɗaya ne, muna fahimta, sai ka kashe talakanka da jininka da nashi ɗaya ne. Suka bauta da wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala na'lamu lahu khabaran thabitan yajibu bi istithna' al-ab min jumlati al-aya. Sai suka ce kuma gashi asali ba mu samu wani khabari ko hadisi ko wani nassi wanda yake tabbatacce ba wanda ya fidda uba daga cikin zahirin wannan nassin ayar ko hadisin. وقد روينا فيه أخبارا غير ثابتة، أما فأرويت حديثي تتردى كوأن بس إنغانتا. وحكى الكي الطبري عن عثمان البتي لا يقتل أنه يقتل الوالد بولده للعمومات في القصاص. Sai aka hakaito daga Alkiyal Tabari yake cewa shi kuma yajo daga Uthman al-Batti cewa annahu yuqtalu walid bi waladihi, cewa uba fa ana kashe shi idan ya kashe ɗansa, lil umumat fil qisas, saboda ayoyin sun zo da faɗin su ne, a umumin su suka zo tattare da al'amari na qisasi. Wa ruwa mithlu zalika an Malik, an ruwaito kwatankwacin wannan maganar daga Imam Malik. Wa li ilmiha la yaqbilani akhbar al ahad fi muqabalati umum al Qur'an, wa li amaliha wa li ahliha la yaqbilani akhbar al-ahad fi muqabalati umum al-Qur'an, saboda su waɗannan malaman ba sa karɓar khabari wanda yake ahad. Muna fahimta jama'a, ya zo ya tunkari Alqur'ani, ma'ana suna cewa ba su yadda ko a samu takhsisi da shi ba ko kaza, ma'ana hadisi ya khassasi Alqur'ani. To amma shin akwai hadisin ko babu? Yanzu idan muka samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu abin da za mu ɗauko shi ƙarƙashin fassarar wannan ayar ne. Muna fahimta? Sun ce babu hadisi tabbatacce. Ta iya yiwuwa akwai hadisin amma a wajen su bai tabbata ba, ko kuma ta iya yiwuwa akwai hadisin amma kuma ba su san hadisin ba, saboda ai mutane ne, zai iya yiwuwa suna kuskure kuma suna iya sanin daidai. To ga matsala yake cewa qultu, Imam al-Qurtubi ya ce ni nace la khilafa fi madhhabi Malik, babu saɓani a mazhabar Imam Malik, annahu idza qatala ar-rajulu ibnahu muta'ammidan, cewa idan uba ya kashe ɗan shi da ganganci, mithla an yubdi'ahu wa yadhbahu aw yasbirahu mimma la udhra lahu fihi wa la shubhata fi iddi'a'i al-khata. Yace misali idan uban ya kashe ɗan shi da ganganci, sai baka misali irin na gangancin, a ce ya kwantar da ɗan shi kamar yadda ake kwantar da dabba, wa yadhbahu, sannan sai ya ɗauko wuƙa ya yanka shi. Kun ga wannan babu uzuri na ne na kuskure, da gangan ne wannan, haka ne? Saɓanin a ce misali ya ɗauki wani abu ya jefe shi ne, saɓanin a ce ya ɗauki bulala ya zane shi ne. Amma yanzu kun ga wannan misali ya baka kai tsaye cewa ya ɗauko abu ne ya kwantar da shi, ya taka wuyan shi, sannan ya sa wuƙa ya yanka shi. Aw yasbirahu, ko kuma Ya mai da shi target. Muna fahimta jama'a? Ya ajiye shi, ya ɗauko kwari da baka ko ya ƙema shi ya saki, ko kuma ya ɗauki bindiga ya seta shi ya harbe shi da bindiga. To kun ga suka ce wannan babu kuskure a kai. Mimma la uzra lahu fihi wala shubha, abinda babu uzuri akan uban sannan babu wata shubha fi di'a'il khata, ballantana ai da'awan cewa uban nan ya kashe ɗan shi da kuskure ne. Annahu yuqtalu bihi qawlan wahida. Suka ce duk mutumin da ya wa ɗan shi haka to za a kashe shi magana ɗaya, babu magana ta biyu. Fa amma in ramahu bisilahi, ya ce amma misali wuka ce ko takobi ne sai ya ɗauka sai ya jefa ɗan shi da shi adaban, muna fahimta jama'a, saboda ladabtar da shi, aw hanaqan, ko kuma yayi haka ne saboda ya fusata shi, muna fahimta jama'a, sai ya ɗauki wani abu sai ya jefa mishi, faqatalahu, wannan abu sai ya samu mun haye kashe dan haye kashe shi. Fa fihi fi hadha al-madhhab qawlani. To akwai maganganu guda biyu. Muna fahimta jama'a? Na farko, yuqtalu bihi. Maganan farko shine za a kashe shi idan yi haka. Wala yuqtalu bihi wa taghallud ad-diya. Maganan ɗayan shine ba za a kashe shi, muna fahimta, saboda ya kashe ɗan nan nashi ba, amma diya za a kausasa mishi diya, ya biya diya mughallada. Wa bihi qala jama'atul ulama. Wannan ita ce maganan da malamai mafiya yawa suka yi. Wa yuqtalu al-ajnabi bi mithli hadha. Muna fahimta? Yake cewa Ibn al-Arabi sai yake cewa sami'tu shaykhana Fakhr al-Islam ash-Shashi yaqulu fi an-nazar. Babban malami Ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa naji malamin mu shine Fakhr al-Islam ash-Shashi yana cewa la yuqtalu al-abu bi ibnihi, gaskiya ba a kashe uba in ya kashe ɗan shi, li'anna al-aba kana sababa wujudi, domin uba shine wanda ya sanadiyar zuwan ɗan shi duniya. Fa kaifa yakunu huwa sababu adami? Saboda me kuma kuke tunanin shi uban zai zama, muna fahimta, sanadiyar mutuwar ɗan shi da ganganci? Shi abin da ya kore shine ko da uba ya kashe ɗan shi to ba da ganganci ba ne ba. Muna fahimta jama'a? To za mu iya fahimta da wannan kenan, ashe idan ya tabbata uban da ganganci ya kashe ɗan nashi, za a kashe shi, kamar yadda maganan malamai suka faɗi akan cewa yanzu ɗa ka kwantar da shi ka ɗauko zarto ko ka yanka shi, ai wannan duk wani uzuri da za a baka na kuskure ba ma zai samu gindin zama ba. Ana fahimta jama'a? Sai yake cewa ta yaya zai zama sanadiyar da uban nan nashi zai zama sanadin kashe shi? Thumma ayyu fiqhin tahta hadha. Sannan kuma sai ce to wai wani irin fiqh ne ƙarƙashin wannan? Walima la yakunu sababu adamihi idza asa Allah ta'ala fi dhalik. Yace to me yasa ba za a ce shine sanadiyar kashe shi ba kuma da ganganci idan har ya saba wa Allah tattare da haka? Yake cewa wa qad atharu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, kuma gashi an samu athari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yuqadu walid bi waladi. Jama'a, kun ji wannan nassin hadisi cewa uba ba a yin kisasi idan har ya kashe ɗan shi, ba a kashe uba idan ya kashe ɗan shi. To ya za a yi? Ga hadisi ya tabbata, amma malam sai ke cewa wa huwa hadithun batil, yace hadisi ne batil. Amma gaskiya jama'a, a bisa bincike da istiqra ko hadisin nan ya tabbata ba. Zai iya yiwa a wajen malam hadisin bai tabbata ba. To mai tahqiqin littafin, bari ku ji abin da yace. Yake cewa walakin wajadtu sahihan. Shi yasa idan kana karatun littafai irin tafsiri irin waɗannan ko ba ido rufe za ka yi karatun ba, a za ka karanta ne daidai gwargwadon abin da ya tabbata da gaske. Ta ya kuma za ka gane wannan? Idan ka ɗauko littafin nan za ka karanta a matsayin sharhi ko bayanin wata aya, to ba shi kaɗai za ka dogara a kan shi ba.
Sai ka gayyato tafsirai masu ɗimbin yawa. Ka gayyato tafsirin Sayyidul Mufassirina Ibnu Jarir at-Tabari, wanda aka yi wa aiki, aka yi tahqiqi, aka yi takhrijin hadisan ciki. Sannan ka ɗauko littafin tafsirin Ibnu Abi Hatim ar-Razi, Musnad al-Adl Rasul wa Sahabati wa Tabi'in. Ka ɗauko littafin Ibnu Kathir. Ka gayyato littattafai na takhriji na hadisai masu yawa. Da hadisin da aka kawo, sai ka bi shi, ka bi tahqiqin shi da diddiƙe shi, hadisin ya tabbata ko bai tabbata ba. Sannan idan matsala ce khilafiya ko fiqhiyya ake tattaunawa, sai ka gayyato littattafai kamar su Al-Mughni na Ibn Qudamah al-Maqdisi, irin Sharh Mumti ala Zad al-Mustaqni', littattafai kamar su Fiqh Sunna, littattafai mabambanta, sai ka gayyato su domin ka tabbatar da matsala wacce take tabbatacciya a cikin ilimin jama'a. Ba wai ka da za ka ɗauko ba, a Imamul Qurtubi ya ce kaza. A'a, maganar da Imamul Qurtubi ya faɗi, shi ɗan adam ne, zai iya kuskure. Shin haka maganar take ko ba haka take ba? Muna fahimta, jama'a? Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Da ya kawo wannan hadisin inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa la yuqalu walid bi waladihi, ba a yin kisasi a kashe uba idan ya kashe ɗan shi, ya ce hadisin batil. Sai mai tahqiqi yake cewa walakin wajadtu sahihan, ce ni kuma na samu wannan hadisin sahihi ne a namba ta 1400 fi diyat, a cikin babin diya, min Sunan Tirmidhi. Muna fahimta, jama'a? A cikin Sunan Tirmidhi, an Umar radiyallahu anhu, daga Umar dan Khattab, Allah ya kara mishi yarda. Kun ji ya samu ingantacce ko? Sa'annan kuma hadisin ya zo, jama'a, da lafazin la yuqtalu walid bi waladihi, cewa ba a kashe uba idan ya kashe ɗan shi. Sannan ka duba cikin littafin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manar Sabil na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi, a namba hadisi na 2214. Muna fahimta, jama'a? A mujalladi na 7, shafi na 269, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce sahihun thabitu, ya ce hadisin nan ingantacce ne kuma ya tabbata zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka kun ga wannan hadisin za mu iya cewa ya togace uba idan ya kashe wa, in ya kashe ɗan shi. Sa'an nan kuma wa muta'alliquhum anna Umar radiyallahu anhu qada bid-diyati al-mughalladha fi qatil ibnihi wa lam yunkir ahad min as-sahabati alayhi. Idan fa an ɗauke wa uban hukunci na ƙisasi, ba shi ke nuna dalili akan cewa an ɗauke mishi hukunci na diya ba. Muna fahimta, jama'a? Ba shi ke nuna cewa an ɗauke mishi cewa ba zai biya diya ba. Domin gashi Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara mishi yarda, sai su kawo wannan hadithin cewa Umar ɗan Khattab ya tabbata ya yi hukunci akan uban da ya kashe ɗan shi da diya mughallata, sai ya biya diya fi qatil ibnihi wa lam yunkir ahadun min as-sahabati alayhi. Sannan kuma duk cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya mishi inkari cewa me yasa baka kashe shi ba, me yasa ka ansa diya. Wanda wannan al'amarin, jama'a, ya faru ne kamar yadda Ibn Jarud ya ruwaito da Imam Baihaqi da Imam Daraqutni suka ruwaito athari wanda ya tabbata zuwa ga Umar dan Khattab, Allah ya kara mishi yarda. Wani mutum ne ya auri, yake da baiwa. Baiwan nan sai suka daɗe tare da shi har ya kasance ta haifa mishi ɗa. Ɗan sai ya zama matashi, ya girma. Wata rana uban sai ya zo, sai ya kira uwan yaron. Muna fahimta, jama'a? Da ya kira ta, ce je ki min kaza, ya sa ta aiki. Sai ɗan ya tashi ya fito na fito da uban, ya ce wai har yaushe za ka riƙa sa mahaifiya ta aiki? Baka isa ba. To maganan nan da ɗan ya faɗi sai ta fusata uban, sai ya ɗauko abu sai ya jefi ɗan da shi, sai abin ya same shi kawai, ɗan sai ya mutu. To sai aka kai hukunci zuwa ga Umar ɗan Khattab. Umar ɗan Khattab da ya zo ya yi uban maganganu masu gauni, sai ya umarce shi da biya diya bai.
Hukunta shi ta hanyar ɗaukar ran shi ba, ba ya kisasi ba. To shi yasa kun ga idan har ya tabbata cewa uba ya kashe ɗan shi, gaskiya tsakanin da Allah, tattare da wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yaqtulu ko la yuqtalu walid bi waladihi, cewa ba a kashe ɗa da me, ba a kashe uba idan ya kashe ɗan shi, to ba za a kashe shi ba. To amma fa akwai diya, saboda ga aikin Umar dan Khattab, kuma cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya mishi inkari. Shi ma ka karanta, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya takhrijin wannan hadisin a cikin Irwaul Ghalil fi takhrij haditha Manar Sabil, ya tabbatar da ingancin shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Fa akhadha sa'ir fuqaha radiyallahu ta'ala anhum, fa akhadha sa'ir fuqaha radiyallahu anhum mas'alatun musjala. Dan haka wasu daga cikin malamai sai suka ɗauki wannan mas'alar a matsayin musjala, kamar abu ne wanda aka tabbatar da ita kawai, kamar abin da aka aiko, ma'ana shi na inkari ne ba. Amma gaskiya tsakanin da Allah, wannan ra'ayi na fi karkatu zuwa gare shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai malam ya ce athaniyatu ashara. Kun ga wannan mas'alar ga ta yadda take. Wannan fa ba wai ta buɗe ƙofa ba ne ga iyaye, muna fahimta, su da kashe yayansu. Yanzu misali, irin labarin da na baku jiya, abin da aka yi shari'a ce aka yi a gabana jama'a. Duk da cewa ban bibiyi yaya hukuncin kotun ya ƙarƙare ba. Uba ne ya kashe ɗan shi ko ƴar shi ƙarama a halin rashin sani. Wallahu alam me ya same shi ko, amma dai baya cikin hayyacin shi. To yanzu kun ga wannan kisa na ganganci ba shi ba ne ba. Muna fahimta jama'a? Sannan kuma za a yi rashin adalci babba irin wannan yanayin da sai da ya ɗauki wuƙa ne ya daddatsa wa ‘yar, sannan hankalin shi dawo jikin shi, yake tambayar me ya faru, me ya yi. To za a yi ɗanyen hukunci idan alƙalin da zai yi shari'an ya ce ya yanke wa uban hukuncin mai kisa. Amma ku sani cewa wannan fa ya sha bamban da yanayin da, muna fahimta jama'a, uwa ko uba za su duki ɗansu ko ‘yarsu, su ɗauko reza ko ƙa su tsatsaga jikin, su sa wa wannan jikin barkono. Matsalar ta taɓa faruwa a sabuwar jama'a. Uwa ce ta yi wa ɗanta, ‘yarta haka, ‘ya ta yi mata haka. Wani lokaci ko saboda ta'aziri fa, limami ko shugaba sai ya kulla idon shi. Muna fahimta? Saboda kawai kada ya buɗe ƙofar wasu su aikata irin wannan laifin. Sai ya ce to shikenan, tun da har kika kashe ƴarki da gangan, kima hukuncin kisa za a yi miki. Al'amarin ya kamata a riƙa dubawa ne. Muna fahimta jama'a? Za a riƙa dubawa. Yanzu uba ya ɗauko ɗan shi ya kafe shi, sannan ya riƙa aiming ɗin shi. Muna fahimta? Kuma wannan ganganci ne wanda ganganci ya over. To irin wannan idan har ya kasance uban, alƙali ya zo ya ce kai, wannan kisan ganganci ne, yau da malikiya za mu maka hukunci. Muna fahimta jama'a? Sai a ce to kai ma a kashe ka. Amma idan situation ɗin ya zama cikin kuskure ne, ko kuma mutumin salihi ne, zuciya ce kila ta ɗauke shi, ya bige shi da abu ba tunanin ya yi amfani da abu wajen kashe shi ba, sai dai ya ladabtar da shi ko ɗan ya fusata shi, to babu laifi idan ana aka ce tabbas ba za a zartar wa uban da hukunci na kisasi ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. الثانية عشرة، مسألة 12. وقد استدل الإمام أحمد بن حنبل بهذه الآية على قوله لا تقتل الجماعة بالواحد. Imam Ahmad dan Hanbali, Allah ya gafarta mishi, yakan kafa hujja da wannan ayar, yake cewa la tuqtalu jama'a bil wahid, ba za ka tara jama'a mutane gaba ɗaya ka kashe su saboda ran mutum ɗaya ba. Wannan ka'idar kenan, an-nafsu bin nafsi, annan nafsa bin nafsi, haka ne? Amma Idan akwai conspiracy ba tsakanin al'umman gaba ɗaya na su haɗu su kashe rai ɗaya. Mun fahimci conspiracy, akwai haɗin kai, meeting suka yi, tattaunawa suka yi akan cewa to a haɗu a kashe mutum kaza ko a kashe wani, shin za a iya tara su a kashe su gaba ɗaya? Saboda idan har misali ka ce wani idan har ya kisan kai shi za a nema a kashe, ba za a kashe jama'a fiye da ɗaya ba ko biyu ko tarin jama'a ba, to ba ganin cewa za a buɗe ƙofar mutane su haɗu su laifi gaba ɗaya ta hanyar kisa saboda me? Saboda a ce ba za a kashe wanda ya kashe din ba. Yanzu wannan ai psychology ne irin na maguzawa lokacin da aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin ai zama suka yi taro, ta yaya za a ga bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Wasu suka ce suka kawo shawara ai kaza, wasu suka ce ai kaza. Daga ƙarshe suka haɗu akan cewa abin da za a yi shine kowace ƙabila a samo mutum mai ƙarfi guda ɗaya. Idan aka samo cikin kowace ƙabila aka taro gaba ɗaya, to Ƙuraishawa ba za su iya bin kowace ƙabilar nan su ce sai sun kashe wanda ya kashe manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Dole kawai su yadda akan cewa a ba su diya, muna fahimta, sai a ba su. Kun ji psychology ɗin su ko? To shine ma yake cewa dole sai ana yi ana kula. Idan har aka ce al'umma ce gaba ɗaya nan, muna fahimta, suka haɗu suka wakilta wani ko suka haɗu suka tattauna suka tsara suka kashe mutum ɗaya, idan ko da yaushe ake cewa ba za a kashe su ba in sun kashe mutum ɗaya ɗin, ya ce to haka za a yi ta yi wajen kisan mutane, sai al'umma da yawa sai su taru. Ma'ana fa ana yin wannan abun ne duka saboda a kiyaye ran ɗan adam. Ran ɗan adam yana da daraja a wajen Allah maɗaukin sarki. To sai Imam Ahmad yake cewa la tuqtalu jama'a bil wahid, ba za a kashe tarin jama'a mutane da mutum ɗaya ba. Qala li anna Allah subhanahu sharata al musawat wa la musawat bayna al jama'a wal wahid. Yace domin Allah maɗaukin sarki ya shar'anta daidaito, sannan kuma babu daidaito tsakanin mutum ɗaya da mutane da yawa. Wa qad qala ta'ala wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal 'ayna bil 'ayn. Sai kafa hujja da faɗin Allah maɗaukin sarki da yake cewa wa katabna alaihim fiha, mu wajabta musu a ciki annan nafsa bin nafsi, cewa rai da rai, wal 'ayna bil 'ayn, ido da ido. Wal jawab, an san shi ne annal murad bil qisas fil aya, abinda ake nufi da qisasi a cikin ayan nan, qatlu man qatala ka'inan man kana, shine a kashe wanda ya kisan kai kowane ne shi. Raddan ala al-arab, wannan kuma raddi ne kai tsaye ga Larabawa, allati kanat turidu an taqtula biman qutila man lam yaqtul, wanda suke so su kashe da wanda ya kashe da wanda bai kisan ba, kan mai uwa da wabi suke yi. Wanda kun ga wannan ya sha bamban da hukuncin al'umma ne kaza suka yi haɗaka wajen kashe rai ɗaya. Allah ya sa ku fahimci bambanci. Yanzu misali, idan har ya kasance a cikinsu an kashe mutum ɗaya, kawai sai su shiga cikin gari, duk wanda suka samu su kashe shi, da wane da wane da wane, bai ji ba bai gani ba, su kashe shi. To kun ga anan Allah madaukakin sarki ya ce wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafs wal aina bil ayn. To amma fa ya sha bamban da yanayin da mutane biyar kila suka haɗa kai suka tattauna wajen su tumfari mutum ɗaya su kashe shi. Kun ga kowannensu yana da haƙƙi akan wannan jinin. Don haka idan aka tashi kisasi ko dukansu za a haɗa a kashe. Muna fahimta jama'a? Allah maɗaukin sarki ya zama dace. Malam cewa taqtulu fi muqabalati alwahid mi'a, yace idan suka tashi kashewa ko Sai su ɗauki mutum 100 su kashe saboda an kashe musu mutum ɗaya. Iftikharan wa istizharan bil jahi wal muqaddara, suna yi ne suna masu alfahari akan cewa su ne Larabawa, sun fi kowa daraja da kima a duniya. Fa amara Allah subhanahu bil adli wal musawa, sai Allah maɗaukin sarki ya umurni da cewa a yi adalci kuma a daidaita. Wa zalika bi an yuqtal man qatala, cewa al'amarin yadda ake shine duk wanda ya kashe maka ɗan uwanka shi za a nema a kashe. Ba za ka ɗauko baban shi ka ce bari kashe ba, ba za ka ɗauko ƙarin shi ko iyalin shi ko wanda ka ce kashe ba. Sai Malik sha wa qad qatala Umar radiyallahu anhu sab'atan bi rajulin bi Sana'a. To a misali na biyu da na kawo, misali shine idan mutane da yawa suka yi haɗaka wajen kashe mutum ɗaya, to ana tara su ne gaba ɗaya a yi musu hukunci. Muna fahimta jama'a, domin akwai conspiracy, akwai haɗuwar kai tsakaninsu. Ya ce a irin wannan Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara mishi yarda, qatala sab'atan bi rajulin bi Sana'a, ya kashe mutane bakwai da mutum ɗaya da suka kashe a Sana'a. Wa qala, yake cewa law tamala alaihi ahlu Sana'a laqataltuhum bihi jami'an. Yake cewa law tamala alaihi ahlu Sana'a, ya ce wallahi da mutanen Sana'a kam za su haɗu akan kashe shi, ya ce wallahi sai na kashe su gaba ɗaya, sai ne musu kisasi da shi gaba ɗaya. Kun ga wannan ya sha bamban ko? Saboda ai wannan haɗuwa suka yi wajen kashewa, kowannensu za a kashe shi saboda ya haɗu wajen kashe wani. Saɓanin mutum ɗaya kawai ya fito cikin al'umma ya kashe wani, to saboda shi ɗin ba za ku ce to bari ku shiga cikin al'umma ku kan mai uwa da wani ba, babu wannan. Malik cewa qatala Ali radiyallahu anhu al-Hururiyya bi Abdullah bin Khabbab fa innahu tawaqqafa an qitalihim hatta yuhdithu, falamma dhabahu Abdullah bin Khabbab kama tudbahu ash-shat wa ukhbira Ali bidhalika qala Allahu akbar, نادوهم أن أخرجوا إلينا قاتل عبد الله بن خباب، فقالوا كلنا قتله ثلاث مرات، فقال علي لأصحابه دونكم القوم، فما لبث أن قتلهم علي وأصحابه. Sai ƙara kawo mana wani athari na sahabi Ali dan Abi Talib, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa mutane na alharuriya, alharuriya mutane ne waɗanda suka ɓangare daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka je suka kafa sansani. Muna fahimta jama'a? Suka zargi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da kafirci. Ayoyin da Allah maɗaukin sarki ya saukar da su akan Ahlul kitabi, su sai suka ɗauko suka dankara suka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kafirta sabon Annabi, suka ja tunga kamar yadda yau ɗin nan Boko Haram suka ja tunga, suka ware, suka shiga cikin daji suna rayuwa. Duk wani musulmi na doron ƙasa suka kafirta shi. To su ma haka suka yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya faru, sai suka kashe Abdullahi ibn Khabbab. Da suka kashe shi a lokacin, tawaqqafa an qitalihim hatta yuhdithu. Ali dan Abi Talib ya kame, bai fara yakan su ba, ana ta musu wa'azi ne har aka tura musu Abdullahi Abbas, Allah ya kara mushi yarda, ya je ya musu wa'azi, ya tunatar da su, karantar da su nassoshi inda suke da shigoyi, ya kawo musu da wannan shigoyi. Aka samu waɗanda suka sauka kan fahimtar nan nasu, suka dawo cikin al'ummar musulmi. Aka samu wasu kuma suka yi tawari a cikinsu. Ali dan Abi Talib bai fara yaƙar su ba, ya ce ba zan yaƙe su ba har sai sun fara yaƙata, sai sun fara yaƙan al'ummar musulmi. To ana nan ana nan kuwa, falamma dhabahu Abdullah ibn Khabbab kama tudbahu shat, sai suka kama Abdullahi dan Khabbab Suka yi mishi yankan rago yadda ake yanka rago a yi mishi ko a yanka shi da wuka a danne shi a yanka. To haka suka yi wa Khabbab, Abdullahi dan Khabbab. Wa ukhbira Ali bi dhalik. Sai aka ba Ali dan Abi Talib labari. Kun ga dukkaninsu ne suka yi haɗaka a nan wajen kashewa ne, wajen kashe Abdullahi dan Khabbab. Qala da Ali dan Abi Talib ya ji wannan sai ya ce Allahu akbar. Dunahum an ukhriju ilaina qatil Abdullah bin Khabbab. Yace wallahi tallahi na ba su warning su fitar mana da wanda suka kashe Abdullahi dan Khabbab. Kuna fahimta da kun an ba su uzuri ya ko? Ku zaƙulo ku gaya mana wane ne ya kashe shi. Faƙalu, sai suka ce kulluna qatalahu. Sai suka ce dukan mu ne muka yi haɗaka wajen kashe shi. Thalatha marratin, suka faɗa ka so uku. Faqala Ali li ashabi, Ali dan Abi Talib sai ba da standing order, dunakumul qawm, ya ce ku far musu kafin su, ku yi musu kisasi. Muna fahimta jama'a? Sai yake cewa fama labitha an qatalahu Ali wa ashabu, yake cewa Ali dan Abi Talib shi da sabban shi sai da suka kashe waɗannan gaba ɗaya. To kun ga ayan Alqur'ani da Allah madaukakin sarki ke cewa annan nafsa bin nafsi, akwai fassarorin ta ba. Shi yasa ce in zaka fassara Qur'ani da bolanka akwai matsala. Kun ga aka bambance mana, akwai bambanci da idan wani ne shi kadai ya fito cikin al'umma kawai sai ya nemi dan uwan wani ko ya nemi wani ya kashe shi, to haƙƙin na kan shi wannan wanda ya kasa, sai an bi shi an gano shi. Muna fahimta jama'a? Ba za ku ce a'a saboda an kasa gano shi ko kawai saboda daga anguwa kaza ko kabila kaza yake kawai bari a far musu gaba ɗaya kashe su ba, babu wannan. Amma yana da bambanci da a ce mutum ɗaya, biyu, uku suka zauna suka yi planning, suka yi strategizing yadda za su kashe mutum ɗaya, kuma suka je suka ci sa'an kashe shi, to idan an zo dukkan su za a kashe. Kamar yadda ku duba ku ga Umar ɗan Khattab ya kashe a Sana'a mutane bakwai saboda sun kashe mutum ɗaya, yake cewa wallahi da a ce mutanen Sana'a kankaf ɗinsu za su haɗu wajen kashe shi sai na ƙarar da su. Sa'an nan kuma ga Ali ɗan Abi Talib jama'a, da shi kissan Haruriya lokacin da suka shi Abdullahi ɗan Khabbab, gashi sai suka ce kulluna qatalahu, haka ne suka ce duka mu fa muka kashe shi, ka daina ɓata wa kanka lokaci. Kuma sai da wani ɗin su uku suka ce kulluna qatalahu, kulluna qatalahu. Ali da Abi Talib sai ba da oda cewa a ƙarar da su. Allah madaukin sarki ya samu dace. Wa kharraja al-hadithaini ad-Daraqutni fi sunani. Dukkan waɗannan hadithan Imam ad-Daraqutni ne ya fitar da shi a cikin sunan ɗin shi. Wa fi Tirmidhi an Abi Sa'id wa Abi Hurairata an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala law anna ahla as-sama' wa ahla al-ard ishtaraku fi dami mu'min la'akabahum Allah wa la'akabbahum Allah fi an-nar. Hadisi ya tabbata, Imam Tirmidhi, Abu Isa ibn Sawrata ya ruwaito an Abi Sa'id, isnadin ya tike zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri wa Abi Hurairah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, da kuma sahabi Abu Hurairah, Allah ya kara musu yarda, kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala yake cewa law anna ahla as-sama wa ahla al-ard, da dukkanin mutanen sama gaba ɗaya, da dukkanin waɗanda suke sammai, wa ahlal ardi, da waɗanda suke ƙasai, ishtaraku fi damin mu'min, gaba ɗaya su yi musharaka. Muna fahimta, su yi musharaka wajen jinin musulmi ko mumini, la akabbahum Allahu fi nari, wallahi tallahi da Allah kafs ya jefa su a cikin wuta. Yanzu ku duba ba, ran mumini guda ɗaya. Shi yasa abin yana ban mamaki matuƙa jama'a, yadda ake samu mutum ɗaya ya fito cikin al'umma kawai ya buɗe musu wuta. Shi kawai jini yake so ya riƙa zuba a ƙasa, bai damu ba a cikinsu akwai mumini, akwai musulmi, akwai muhsini, akwai waliyan Allah, akwai mahaddata alƙur'ani, akwai kaza, akwai kaza, kawai ya buɗe musu wuta.
Yanzu ku duba, waɗanda suke sama suna da falala da daraja a wajen Allah ko ba su da shi? Suna da shi. Ku duba hadisin nan na manzon Allah ya ce law anna ahlas sama wa ahlal ardi ishtaraku fi dami mu'min, da a ce waɗanda suke sammai gaba ɗaya da waɗanda suke ƙasai gaba ɗaya za su yi musharaka wajen zubar da jinin mumini. Yanzu ku duba fa, wannan mumini aka yi magana a jibillance, duk wani mumini ya shiga ciki. Ballantana a ce ku bi dare ku samu malami makarancin Alƙur'ani yana sallah ya tara al'umma, ku buɗe mishi wuta. Ko kuma malami ya dawo daga tafsirin Alƙur'ani ko karatun Sahihul Bukhari, ku tare shi a hanya ku buɗe mishi wuta. Kun san ai ko a cikin muminai malamai sun fi muminan ma, a cikin sahun muminan malamai su ne a sahun sama. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ku zo ku samu mutane a cikin sahu na sallah ku buɗe musu wuta. Ku samu mutane a hanya ku buɗe musu wuta gaba ɗaya. Duk wannan abubuwa a cikin ƙasar nan yake faruwa jama'a. Abun ban takaici, idan aka kamo irin waɗanda suke wannan abu, za a tambaye shi a sunanka, sai ka ji ya faɗo sunan musulmi. Da ganin shi dama musulmi ne. Ce kana sallah, ya ce baya sallah. Ma'ana bai ɗauki sallah a bakin komai ba. Kana alwala, shi bai iya alwalan ba ma. Shi dai kawai ya taso sunan shi musulmi, ba sanin hukunce-hukunce, ba abin da ya sani a rayuwa. Kuma al'umman sun yi musu tawariya. Wallahi jama'a, sai da na saurari tafsirin Malam Ja'far cikin wasu ayoyi da ya fassara na Alƙur'ani, ko kuma cikin karatuttuka, ba zan iya tantance takamaimai wani karatu ba ne. Yake cewa kai mutane fa za su iya taimakawa addinin Allah da dukiyoyinsu, ba lallai ta hanya kaza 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 ba. Sai ba da shawara, ya ce ina da za a samu mutum ɗaya ya ɗauki nauyin mutum guda, ya ce je ka anguwa kaza ko je ka ƙauye kaza, cikin wata 6 ko shekara ɗaya ka karantar da su Umdatul Ahkam, ka karantar da su kita Usulul Thalatha, ka karantar da su Ahlari ko wani abu makamancin haka, ko Arba'una Hadithan, cikin wata 6. Zai sama maka masauki a wajen, albashi zai maka na shekara guda. Duk wata idan ta kai makura a ce a biya ka 30,000. Tsakanin da Allah, a shekara ɗaya nawa mutum zai kashe? A shekara ɗaya nawa mutum zai kashe? Na 180 times nawa? 2 nawa? 300 da nawa? Da 60 zai kashe ba. 360 a shekara ɗaya. Ka ɗauki malami, ka biya shi kuɗi ya je gari kaza ya karantar da su kawai waɗannan ilmomin kake so, ko cikin wata 6 ko cikin shekara guda. Amma matsalar shi ne jama'a, wallahi an manta da su ne. Ba su san hukunce-hukunce ba, ba su san me nauyin jini ba, ba su san girman haƙƙi ba, ba su san hukunce-hukuncen sallah da tsarki da azumi.